Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa labarin da muke samu daga 'yan uwa na kama wannan bawan Allah, ko in ce zindiki daga cikin zindiƙai masu faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya shiga hannun DSS bisa wannan maganganu da ya ta yi da muka yi ta kira lalle hukuma ta wayoyo kansa. Maganganun da ya wanda yake ɓatanci ne ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda daga bisani da ya gano ya yi kwaɓa bisa jahilci, sai kuma ya zo wato ainihin ya yi fatawar cewa ya janye. To a su ne dai mutanen da suka yi ta bana fatan sharri da malamanmu, suka kuma doge akan abin da ba gaskiya ba ne. To amma da yake shi Allah ba azzalumin bawa ba ne, kuma ba azzalumin sarki ba ne, ya yi hukunci tsakani, ya tabbatar da su waye wanda ba sa son a zauna lafiya. Allah ya yi gaskiya a cikin Alkur'ani, ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli wa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Allah ce duk makircin da ake kullawa, Allah ta'ala yake cewa baya koma kan kowa sai wanda suka kullata. To ba za ka taɓa samun sunnan Allah ya canza ba. Ana cewa wala tuzhiru shamatata li akhika fayarhamuhu Allahu wa yabtalika. Kar ka yarda ka nemo abun aibi wanda za a yi ma abokinka dariya ko ɗan uwanka musulmi dariya, sai kaga Allah ya yafe mashi, ya kare shi, ya rufa masa asiri, ya kare mutuncinsa. Kai kuma sai Allah ya jarabce ka ya wato ainihin zub da mutuncinka. Yasa a koda yaushe mu iya bakinmu akan bayan Allah. Allah ya yi gaskiya da ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu mutane ya sa ku kasa yi musu adalci, saboda yin adalcin shi yafi kusa da tsoron Allah. Idan ba ku yi adalci ba ga mutum, ka zo ka laƙaba masa abin da ba haka ba ne, ko ka juya masa zance, kai masa adalci ka zalunce shi, to fa shi Allah fa ya riga ya faɗa cewa shi ba azzalumi ba ne. Inna Allah la yadhlimu an-nas la yadhlimu misqala dharra. Allah baya zalunta gwargwadon ƙwayar zarra, Allah baya zalunci. Kuma duk mutumin da ka zalunta ko da kalma ɗaya ne, Allah ta'ala sai ya bi diddiginka. Idan kana bin aibin mutum, kai so kake sai ya tozarta da wasu kalmomi da kuke yaɗawa, to ko shakka babu a Allah sai ya kunyata ko a tsakiyar gidanka ne. Wannan abin bai fi ko ba wanda ya fi ƙarfin a jarabce shi da shi a sadda yake da mugunta a ransa. Shi yasa to wannan abin da suke yi, suka ƙofar da suka buɗe ne, ko in ce ramin da suka gina, sai gashi su suke ta faɗa a cikinsa. Shekara da shekaru an koyar da su cewa mu maƙiya annabi ne, sai gashi tana ƙara bayyana su waye maƙiya annabi. Ƙiyayya annabi ba ta fitowa daga ko ina ba daga cikinsu ba. Wannan ya rage dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Kai da ka zarge a cikin ɗariƙa ta Tijjaniya ko waye waye, ya rage ka gane inda mutanen kirki suke. Ba zai yi yau gobe jibi a riƙa samun maɓannata na fitowa a cikin wannan gurin ba ka ce kana ba su uzuri har yau. Wace uzuri? Bayan malamai sun zo sun bayyana gaskiya, sun yi jawabi filla-filla. Mutane nawa suka yi fiɗan kafa da rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Mutum nawa a cikinsu wanda ya fito ya ladabi a rashin ladabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kowa yana gani. Amma an zo an faɗa kalma ta tauhidi don kare matsayi na Allah, wani ya zo saboda ya kare shehinnansa, wai an zagi Annabi. Sai gashi yanzu ta tabbata su ne ƙarƙashin wannan, kuma muna sa ran hukunci biyo baya. In ma yayi ne da gangan, ko kuma a'a jahilcin shi ya kai shi, ko kuma kamu ne na Allah. Dama shi Allah ba azzaluman kowa ba ne. To saboda haka a wannan babi nake cewa hukuma ta yi abin da ya dace, kamar kiraye-kiraye da muka ta yi tun kwana biyu da ya wuce, cewa lallai muna kira ga hukuma da kuma ɗaliban 'yan uwa na sunna da ke jihar Bauchi su yi ƙoƙari su kai ƙara wajen hukuma ta hanyar da ya dace domin a ga an ɗau mataki.
Ta doka ta hanyar hukuma. To muna fata kuma hukuma za ta yi adalci wajen hukunta ire-iren waɗannan zindiƙan, ba don kuma sai dan masu su shirin tasowa nan gaba su kiyaye. Daga ƙarshe kuma muna addu'a zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Bashir, Dr. Bashir Alfurqan, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na sunna, da rashin lafiya da ya samu kansa a ciki, wanda aka kai shi ƙasar Saudiya, can garin Madina, aka masa aiki operation, wanda bayan kammala operation ɗin malam ya yi saƙon godiya ga masu masa addu'o'i. Muna kuma addu'a ta fata alkhairi ya sa wannan aiki an yi asa'a, kuma muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ƙare mu da lafiya, ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. A ko shakka babu rashin lafiya yana ɗaya daga cikin hanyoyi da Allah yake jarabtar mummunai da shi, wanda kafara ne na zunubai ga dukkan abin da mutum zai samu kansa a cikin na damuwa, kamar yadda Annabi ya faɗa: ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin, kai haddi inda ya ce hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Babu abin da zai samu musulmi na wato ainihin damuwa, wahala da gajiya da baƙin ciki, hatta ƙaya in ka taka, to Allah ta'ala sai ya kankare maka zunubi ta hanyar wannan ƙaya ko tuntuɓe ko gujewa da wani abu makamancin wannan. To saboda haka muna fatan wannan kafara ga babban malaminmu Dr. Bashir Alfurqan, Allah ya ƙara masa lafiya, ya sa wannan cuta aiki da aka yi sa a yi asa'a, ya kuma sanya ya zama kafara gare shi. Marasa lafiyan da suke gadon kwanciya a ganin asibiti na gida da na asibiti, Allah ta'ala muke roƙo ya ba su lafiya, ya kuma ƙare mu ma da lafiya, ya amintar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Assalamu.